Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar ruwa kashi na 48. Cike da sakin fuska ta ce, yi maza ka ji abinka. Fitowa ya shiga motarsa ya bar gidan. Ko layin bai bari ba ya ciro syrup ya kurɓa kaɗan tare da sauƙi ajiyar zuciya. Ya zai daina shan wannan abin? Tabbas duk wanda ya bari addiction na shaye-shaye ko bushe-bushe ya gama kama jikinsa, tabbas daina shi babban tashin hankali ne. Shi sa a koda yaushe in zuciyarka na tunzura ka fara abu, ka duba illar da abin zai ja maka kafin ka fara shi. Wasu kayan maye kamar taba ba haramun ba ne a baki. Sai dai in muka buɗe ƙasar ranmu mun san haramun ce, don kuwa faɗar Allah ce kada mu ci ko mu sha abin da zai cutar da mu. Taba tana sa ciwon huhu, sannan yawanci matsalar zuciya daga masu shan taba ce. Fitowa suka yi, Adiya ta ja motar suka bar layin. Nan Aliya ta mata kwatancen asibitin, don kuwa nan ne asibitin su. Nan ne inda ita kanta Aliya aka taɓa kwantar da ita, kuma nan Salwa ke aiki. Kallon juna suka yi bayan Adiya ta yi fakin suna tuno farkon zuwan ta asibitin da yadda Aliya ta rufe ido akan auren AA. Zahira ce ta katse su da cewa, Diya ki zauna mu je mu dawo. Da sauri Diya ta ce, a'a Umma, ba zan iya barin ku biyu ku shiga ba, in dai za mu shiga to mu je mu dukan mu. Tare suka fito suka nufi ciki. Aliya hankalinta a tashe ki, kana kallonta zaka gane. A gaban gadon Hajiya kuwa Sule ne tsaye fuskar ta san babu annuri. Kallon Ashiru ya fusace ce, na ku fita ku bar asibitin nan ko? Banda tsafar iskanci, ta ya matarka za ta gyara Hajiya ta wuce ɗaki ta kwanta? Bayan ta san ko ruwa ba za ta iya ɗauka ko da ko da kanta ba. Sannan kai kuma baka tambaye ta da wa aka bar ta ba. Shikenan abu ya zo da ajali kenan, sai dai mu tarar da gawarta. Ashiru ya kalle shi sannan ya kalli Hajiya, wace numfashi kawai take, idanunta ma limshewa kawai take tana buɗewa. Gefen idanunta hawaye kawai ke gangarowa. Tana gadon rashin lafiya amma yaranta har yanzu ba za su daina faɗa ba. Naziru da ke zaune shi kam abin duniya ya dame shi, ya rasa yadda zai da wannan faɗan. Sulawa ma kowa a fusace ya ci gaba. Sannan har kana da kafar tashi da safe ka je ka sanar da mai unguwa akan gadon gidanmu? Ka je ka ga mahaifiyarka ka ga halin da take ciki ka gagara? In ka san ba abin da ke gabanka ba kenan, me ya kaka nan, munafiki kawai. Ashiru cike da takaici ya ce, amma yaya, ko ma menene yanzu a asibiti muke, sai ka bar sai mun koma gida sai ka ci gaba da faɗa, me amfanin husuma cikin asibiti? Hajiya hawaye ne ke ci gaba da zubo mata, ya za ta yi da wannan ɓacin ran. Idanuwanta ne suka sauka akan Aliya, nan da nan ta fara ƙoƙarin ɗaga hannunta. Aliya a guje ta ruga ta rungume ta. Kawai sai ta fashe da wani wahalallen kuka. Fisgo ta Sulawa makoyi kawai ya kifa mata mari. Kamar wanda ya zare ya ci gaba da faɗa. Wato ni zan yi ta kiran ki a waya amma ki ki ɗaga, wato ga ɗan iska ko? Aliya ta koma jikin Hajiya ta lafe, yana huci ya sake janyo ta. Hajiya kuka ta saka ba ta da ƙarfi don ko magana ba ta iya yi. Numfashinta ne ya fara yin sama da ƙasa, idanunta suka fara kakkafewa. San bai kula ba saboda masifar da ke cinsa. Sai da ya ga Ashiru ya bangaje shi, nan suka kalli inda Hajiya take kallo. Zahira ce tsaye tana kallon su. Hannu Hajiya ta shiga miƙawa inda take, tana sake fitar da numfashi da kukan da na sani. Sai dai ina ko magana ta kasa yi. Aliya ta riƙe hannunta tana hawaye ta ce, Umma ce, ashe tana dare Hajiya, na ga mahaifiyata. Nan fa Hajiya numfashinta ya fara sauka, da gudu nurses ɗin suka yi kanta. Nan aka kira dakta saboda emergency. Adiya hannun Zahira ta kama suka bar gun. Mota ta maida ita ta zauna sannan ta ce, Umma sha ruwa. Zahira ta runtse ido ta kasa magana. Adiya rungume ta tai tana cewa, Umma ki yi magana dan Allah, diyan ki ce ki min magana. Dago da Adiya ta yi cikin dakushasshiyar murya ta ce, kina ganin za ta samu sauƙi? Abin ya ban tsoro, yaushe ciwo ya mata wannan kamun? Kai ta girgiza alamun rashin sani kafin ta ce, Allah ya bata lafiya, ni ba ban san yaushe ta kwanta ciwo haka ba. A ciki kuwa Aliya kuka kawai take yi, gaba ɗaya Suleiman Mamako ya kasa zama sai zirga-zirga yake. Yana son Hajiya don kuwa baya haɗa sonta da kowa sai Aliya, amma ragowar yaransa ko ta kansa baya bi. Shi yasa tun jiya yake jin zuciyarsa na zafi, ya kasa haƙuri, bare da aka kore shi aiki sai yake jin tsanar kowa na kama shi. Haushin kowa da komai yake ji. Mintin likitocin nan 40 suna ƙoƙarin daidaita numfashin Hajiya Jadda, sai dai ina Allah bai bata ikon farfaɗowa ba, bare bata damar neman yafiyar Zahira da abin da suka mata. Fitowa likitan ya yi jiki a sanye ya ce, I'm really sorry, Allah ya karɓi ranta. Duk yadda Sulawa mako ya so ya daure kasawa yayi, sai dai zub da gwala. Aliya kuka take iya ƙarfinta, Naziru ma hawayensa ya ƙi tsayawa, Ashir ma haka yake ta goge ƙwalla. Na aka fito da ita suka sa ta a motar Suleiman. Adiya tana daga mota ta ga fitowar su, inda ta ga Aliya na kuka ne yasa ta nufi gun da sauri. Aliya tana hango ta ta ruga gunta da gudu ta rungume ta tare da fashiya da kuka irin mai taɓa zuciyar nan.
Duk yanda Adiya ta so ta take kasawa ta yi. Jin hawaye ta ita ma sun zubo mata. Abubuwan da ta dinga yi mata ne suka shiga dawo mata. Naziru ne ya kalli Aliya ya ce, su kawo sun sa ta a mota ta baya, zan wuce gunsu. Adiya tana hawaye ta ce, zan sauke Aliya a gidan, in kuma zaka zo mu wuce tare to. Hakan yake son dan baya son bin su Sule ba mako. Motar suka nufa. Zahira na zaune ta yi shiru, jikinta duk ya sanyi. Dan yadda ta ga Aliya na kuka ta san kwanan zancen. Har ƙasa Naziru ya tsuguna ya gaishe da Zahira. Ta amsa cike da tausayi tare da mai gaisuwa. Nan ya shiga gaba gefen Adiya, banda kukan Aliya ba abin da ke tashi. Haka suka ajiye Aliya suka juya. Zahira ce ta kalli Adiya ta ce, in kin kai ni gida ki dawo, ai komai da ke koma menene ai kakar ki ce. Umma, ni ba inda zan je Adiya kafin ku gama zaman makoki. Shi yasa na kosa na koma Maroko, ina amfani ina zaune gidan sarkina. Adiya ta san sarai abin da yasa Umma ta yi furucin nan. Eh ta kira ta sanar da shi halin da ake ciki. Ya ji mutuwan nan, ya addu'a tare da sanar da ita ta kawo Umma gida gun Mummy ta koma. Nan ma ta so ta Musa, sai dai bayan da za ta yi haka ta kai Umma. Ɗakin Fatima suka bata, ita kuma ta koma na Ummi don kusa suke. Adiya ta fito ita da Safina, sai ga Antuluba tana jan akwati sai masifa take. Safina wani kallo ta zabga mata ta ce, haha Lubabatu, da fatan ƙauye za a koma. Antuluba ta kalli Safina wacce ta zabga mata wani banzan kallo. Wani energy take ji ganin Adiya kusa da ita. Kafin Antuluba ta yi magana ta ce, yaya ba dai gidan mijin namu zaki ƙara koma ba? Ke dai baki da zuciya, nan dai na tabbatar ko rake Jamila tai. Yau dama me za a yi da uwar da bata san ciwon kanta ba? Adiya kallon Safina tai wacce take zabgawa Antuluba kallon banza. Jakarta ta buɗe ta ciro 5,000 ta miƙa mata ta ce, gashi dan dai na san Jamila kuɗin mota kawai ta baki. Kiya ci ƙosai na sati ɗaya in kin koma. Ta yi magana tana shigewa gaban motar Adiya. Wata dariya Safina ta sa ta kalli Adiya ta ce, Diya, kin san energy ɗin da kika bani? Ko banza na rage takaici. Adiya ta yi murmushi kawai. Sai da Antuluba ta fita sannan Safina ta fito daga motar tana cewa, ki bar ta a nan ta kwana, kun je biza ɗin? A'a Umma, jibi za mu je Abuja mu yi bukin, a jibin za mu dawo. Nan ta sauka ita kuma Adiya ta wuce. Su Suleiman wa kona waje suka isa. Ko daga nan Adiya bai magana ba, dan ba shi da energy, jikin shi duk ya mutu. A cikin gida kuwa kuka suke wiwi, Hajara har wani farfadiya take tana zabga ihu. Ita ma Ramla sai ta dace da kuka, a dole kowa so yake ya nuna yafi damuwa da yadda Hajiya Jadda ta tafi a gaban mutane. Adiya ko da ta shiga ta ja gefe ta zauna tana kallon su, sun ba ta son zaman dan dai an sa ta dole ne. Ramla ce ta kalle su bayan an kai Hajiya Jadda ta ce, a fito da abinci a girki ko? Nan fa ido ya fara raina fata, dan kaf cikin su ba mai kuɗi in ba Suleiman ba, shi kuma yana cikin mutane. Adiya Ramla ta kalla ta ce, ke kam ai kina da kuɗi, ki kawo mana na cefa ne tunda dai kakarki ce, ai ko banza ta haifi ubanki. Wani kallo Adiya ta mata ta ce, sai aka yi rashin sa'a ban da kuɗin, sannan ba ga mijinki can ƙofar gida ba, ki tambaye shi mana. Tana da halin Adiya da Ramla ta yi yasa ta yi shiru, ta san tsaf za ta ji kunya. Testawa AA akan ba ta son zaman nan ya sanar da ita yana waje yana jiranta. Sallama ta wa Aliya suna shiga, Naziru na shigowa da buhun shinkafa da kwandon kayan miya da nama. Da sauri Ramla ta fito, Hajara ta ɗingizo cike da masifa ta ce, kai dan gidanku gidan uban wa kuka sami kuɗi da za ka yi barna da shi? Mijin Adiya ne ya ce a shigo da su. Adiya da ke ƙoƙarin sa takalmi ta kalle shi sai ya jinjina kai. Bata ko tsaya magana ba ta bar gidan. Da sauri ta nufi motar AA tare da sauƙi ajiyar zuciya ta ce, Aziz, yadda ka san akan ƙaya nake, san bana son zama cikin mutanen nan. Murmushi ya ce, ya zaki jini ya haɗa motar kifa, batta na ɗauka daga baya. Haka aka zama na uku, Adiya ta ɗauki Aliya suka wuce Abuja, a rana aka yi biza suka dawo. Gidan Sulaiman mako kuwa banda masifa ba abin da ake. Hajara da kanta ta kira mai unguwa aka raba gidan. Sulasan banda masifa ba abin da yake. Koya kama yaban magana sai faɗa. Wannan dalilin yasa sam gidan ya ishe Ramla. Gashi baya aiki, kullum yana gida. Sai dai ya zata ba ta da gidan da ya kai shi. A hankali aka turo ƙofa, kamar mage haka yake sanda fitowa daga kicin Hajiya Babate daidai na yana shigowa. Shakuwa ce ta kama shi ganin sun haɗa ido. Yi ce kamar bata gan shi ba. Mama tafi da ya ƙarasa ciki duk ya rame ya canza. Cike da sanyin murya ce, Azima, don Allah ku yafe min, ku bar ni na zauna cikin dangina. Ba zan iya rayuwa ni kaɗai ba. Ka san da haka ita uwa ka raba ta da ‘yarta? Me kake son ka zama gun rashin imani? Ku yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba, dan Allah ni dai ko menene ku barin cikin ku. Wallahi zan dinga jin maganar kusan kwanan nan ko bacci bana iyawa. Ka wuce ɗaki kai wanka, zan kira Bilal ya taimaka ya kai ka aski. Ta yi magana tare da juyawa. Haka ya shiga ya zauna a bakin gado, yanzu me ya jawo kanshi? Shi da ake darajawa yau shi ne ya zama wai shi za a taimaka? Lamfat tun safe ya zo gidan AA, shi da Shagari yana waje dan ya gaji da wannan abin kwanan nan ko AA sun daina gani. Wannan karon shine karo na biyar da Lamfat ya kira shi a waya bai ɗauka ba.
Adiya da ke zaune ta tamke fuska ta ce, "To in ba za ka ɗauka ba, ni zan ce su shigo." Miƙewa ta da sauri ya jawo ta ta faɗa jikinsa. Sanye take da wata atamfa wanda yau ta fara sata. Dan Aliya da kanta take ciro mata kayan cikin lefe tana sa, kuma ta kai mata wasu da yawa gun ɗinki. Ta yi kyau sosai. Sumbatar bakin ya ce, "Wai da gaske so kike Lamfa da ya auri Fatima? A haka kake shifin Adiya da Shagari?" Dariya ya sa sosai tare da cewa, "Lalle dai haka zami da ke? Haka zami da kai, baby?" Kuncin ta ya ja ya ce, "Amma kin san dai sun yi matching ko? Matching ake buƙata ko abokin rayuwa. Na bar miki faɗan, bari na je na same shi." Murmushi ta saki ta ce, "Karfa ka manta, kar ka sha komai, mun yi alƙawarin fara withdrawal." Kwantar da kansa ya saman ƙirjinta ya ce, "Dole na ai, ba zan yi wasa da hakan ba. Mun yi 3 days tunda tun zuwa mu Abuja, insha Allah har abada." Murmushi ta saki tare da shafa sajensa. Fitowa ta bi shi da kallo ta ce, "Ka ce su shigo ciki." Ƙofar ya sake buɗe ya ce, "Za ki fito mu Shagari da Aliya?" Kai ta ɗaga tare da murmushi. Tun kafin AA ya ƙarasa gurin su Lamfar ya tambike fuska ta mau yana wani hura hanci. Shagari ya taɓa kafaɗar Lamfar yana mai nuni da AA da ya tunkaro su. Taɓa baki Lamfar ya tare da furta, "Ya ji ta tamke fuskarsa don ba zai bani tsoro ba. Shi yasa na ga kana ɓoye motarka in za ka zance?" Shagari ya faɗa cike da tsokana. AA yana zuwa ya miƙa Shagari hannu suka gaisa. Eh, kamar bai ga Lamfar ba, "Mu je ciki, Shagari. Ko ka ce na shigo ko kada ka ce, ba abin da ya min zafi don kuwa shiga zan yi." Lamfar ya yi magana tare da wuce su ya nufi cikin gida. Ya bi shi da kallo sai kuma ya kwafa Shagari ya dafa shi. "Dan Allah kada ka biye masa, ku raba abin kunya." Eh bai magana ba, suka jera shi da Shagari suka nufi cikin gida. Ko da suka isa, Lamfar yana hakince a falo akan kujera, kowannensu ya nemi wuri ya zauna. Shagari ne ya fara da cewa, "Ina mai baka haƙuri AA, a madadin Lamfar a bisa laifin da ya ma. Ka yi haƙuri, kuma ya wuce, kuma ka bashi damar neman auren ƙanwar mu Fatima Maccido, don tsakanin shi da Allah yake santa, babu yaudara a tsakanin su ba kamar yadda kake zargi ba. Amma Shagari, Lamfar ya rasa yarinyar da zai nema sai Fatima, bayan ya san alƙawari ne mai ƙarfi a tsakaninmu, ba za mu nemi koda cousin ɗin junanmu ba ne, amma shi dan yana tsohon ɗan iska ƙanwa ta wuce muka fito ciki ɗaya zai nema. Kar ka sake kira nan ɗan iska, kuma duk abin da kake tunani a kaina sanadin soyayya da nake wa ƙanwarka na watsar. Don haka da aure nake son Fatima, kuma dole ka bani ita. Yaushe rabon da ka gani da mace? Ai kai kanka ka san na daina." A fasace ya miƙe, "Dole fa ka ce Lamfad, to dan ubanka na sake ganin ka a ƙofar gidanmu, na rantse sai na shayar da kai mamaki." Shi ma Lamfad miƙewa dan ya gama fahimtar matuƙar yasa sanya AA latsa shi zai yi iya son ransa, dan ko ba wanda ya kai shi sanin AA. "Wallahi da gaske nake, sai ka bani auren Fatima Maccido, dan ita ce cikon farin ciki na, na kuma sani ba za ka so abin da zai tussashe min farin ciki ba." Lamfad ya magana yana tsare AA da idanun shi, aiko ya ƙara harzuka AA din. A fusace ya ɗauki mini side table ya yi kan Lamfad da shi. Lamfad yana ganin haka ya kurma ihu ya kwasa da gudu suka dinga zagaye falon. Yayin da AA ke ɗora mai zagi ihun sai fito da Adiya. Lamfad yana ganin haka ya kurma ihu ya kwasa da gudu suka dinga zagaye falon. Yayin da AA ke ɗora mai zagi ihun sai fito da Adiya. Lamfad yana ganin ta ya je ya tsaya bayan ta. "Diya, please shiga tsakanina da wannan mahaukacin mijin naki, da gaske zai iya rusa min table ɗin nan. Dan ubanka Lamfad, ka fito bayan matata, dan salon iskanci ka rasa gun ɓoye sai bayan ta? Ba zai fito ba har sai ka aje table ɗin, sannan ka nemi guri ka zauna ku sulhu." Ba dan ya so ba ya kwafa tare da aje table ɗin suka zauna. Adiya ta yi masa sulhu. Da ƙyar AA ya amince Lamfar ya ci gaba da neman Fatima Maccido. Bayan ya kafa mai dokoki har da na shirme, Lamfar ya ce ya ji duk ya ɗauka. Shagari ya ƙasa da murya ya dawo kalar tausayi ya ce, "Diya, kin magance wa Lamfar tashi matsala, saura ni. Wallahi da gaske ina son twinnie ɗinki, ki taimake ni ki bani ita, na rantse miki zan kula miki da ita tamkar kwai a cikin cokali." Dariya Liya dai tare da faɗin, "Naji, zan baka Liya in har ta amince, amma ni ma sai na shimfiɗa ma dokoki. A shirye nake na zama bawan Liya, don haka faɗa min duk abin da ke so." Yi maganar yana zubewa ƙasa. Dariya suka yi ita da kafin Diya ta ce, "Shikenan, bara na turo ma ita." Adiya ta yi magana tare da barin falon ta nufi ɗakin Umma Zahira. Liya tana kwance akan cinyar Umma Zahira tana tsefe mata manyan kalabar da ke kanta. Adiya ta nemi kusa da Umma ta zauna. "Liya, ki je falon ƙasa, baƙonki na jiran ki." "Wani baƙo?" Liya ta faɗa da mamaki akan fuskar ta. "Shagari ne, abokin Aziz, ke son magana da ke." Liya ta faɗa ƙirjinta na buga. Dan tun haɗuwarsa ta farko ta ji gaɗin ya kwanta mata a rai, har ta dinga wasafa ina ma zai ce yana son ta. Saboda haka ta ji wani irin farin ciki, ta tashi tare da tattar sumarta. Ta ɗaure da hairband ta saka hijab tana cewa, "Ce mishi ne ya zo, zan da je na ji me ya kawo shi." Har ta juya, Adiya ta ce, "Liya, please karki kwafsa masa, domin gaɗin ya mutu a kanki." Murmushi kurum Aliya ta fice. Ko da ta isa, Shagari kaɗai ta tarar kanta yana kallon ƙasa, ta nemi kujerar da ke kallonsa ta zauna. Cikin sanyin muryarta ta gaida shi, ya amsa yana gyara zamansa ya ƙasa da murya. "Liya, gani na zo da ƙoƙon barata, da fatan ba za ki watsa min ƙasa a ido ba." Murmushi ta yi tare da murza yatsun hannunta.
Ganin ba za ta tanka ba ko yasa ya shiga tsara ta da daddaɗan kalamai. Da ƙyar da saɗin goshi ya samu ta buɗe baki ta amsa mishi da ta karɓi tayin soyayyar shi. Ai kuwa Shagari kamar zai yi hauka don murna. Bayan kwana 3 biza ɗinsu ya fito, don fast track AA ya biya musu. AA ya siya musu tiket da yake ta Abuja jirgin su zai tashi. Don haka suka shirya tare da yin bankwana da 'yan uwa da abokan arziki suka wuce Abuja. Don Aliya ma tas kawai ta wasile duk inda Diya take super glue ɗinta yana manne da ita. Don Zahira tana jin kunyar shi har ta zo ta fara saba. Don ko a gabanta rungume Diya yake ko kuma ya dinga zuba mata shagwaba, don wannan shagwabar a jininsa take. Safina ta riga ta raina abinta a sangarce, ga karatu da zaman Turai ya lalata shi. Sai da yamma jirgin sa ya daga daga Najeriya zuwa Morocco. 5 hours ne da 'yan mintuna, don haka sai cikin dare suka isa. Hotel suka nema suka kwana, sai washe gari suka sake shiga tren ya isa da su garin Agadir. Tunda suka iso garin, Zahira ta ja wani dogon numfashi tare da saukewa. Sai yau take jin ta sakayo, nauyin da take ji a kirjinta ta ji yana raguwa. Daga train station taxi suka shiga. Zahira ba za ta taɓa manta da gidansu ba, duk da ta ga sauye-sauye da dama. Amma hakan bai sa ta manta da gidan Pastor Ezra Olson ba. A ƙofar gidan aka sauke su. Suka firfito, Diya da Liya suka ɗau luggage ɗinsu, yayin da Zahira ta wuce gaba, suna biye da ita. Tana tura ƙofar gate ɗin gidan ta ji wani irin faɗuwar gaba. A hankali ta furta, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Kana ta kutsa zuwa cikin gidan. Daidai ya koya Umar yana fitowa daga cikin gidan hannunsa riƙe da kaki. Wasu Diya ba su tambaya ba, sun san ɗan uwan mahaifiyarsu ne saboda tsananin kama da ya da Umar su. Cak koya Umar ya tsaya yana murza idanunsa a tunanin shi ko gizo da ta saba yi mai ne. Zahira tana yada ganinta akan fuskar shi, ta ji zuciyarta ta yi rauni, kuka ya ƙwace mata. Cikin murya mai ɗauke da kuka ta kira sunan shi, "Koya Umar." Ai ko ya ƙara zaro idanuwansa, sai kuma ya zo da gudu suka runguma juna. Sai kurum ya ɗauke ta cak yana juyi da ita tare da ƙwala ragowar mutanen gidan kira. Cikin harshen Larabci yake faɗin, "Ummi, Abad, ku zo ga Zahira ta zo." Abad da ke zaune kasan kafet yana shafa wa Ummi maganin ciwon ƙafafu da take fama na ciwon ƙafafun. Dan ma da taimakon walking stick take iya tafiya. Dakatar da shafa mata magani ya tare da kallonta. "Ummi, kamar murya koya nake ji yana kiran mu." Ummi ta shiru kafin ta ce, "Ba kama bace, shine." Da sauri Abad ya tashi yana fitowa ya tozale da Zahira. Ya juya da gudu ya kira Ummi. Kafin ta tashi har ƙwaya Umar ya shigo ɗauke da Zahira kamar wata 'yar yarinya, sai da ya kai ta gaban Ummi sannan ya sauke ta. Wani irin zabura Ummi ta yi. Ko ta kan walking stick ɗinta bata bi ba ta rungume Zahira. Abad ma ya zo ya rungume ta ta baya. Sai wani lokacin ƙwaya Umar ya zo gurin su Adiya da ke rakuɓe bakin ƙofa. Da harshen Larabci ya tambaye su, ko 'ya'yanta ne? Liya ta kalli Adiya dan ita ba ta jin Larabci. Diya kuma tana ji, ta amsa masa da eh. Don tun yarinta Zahira take koya mata, shi yasa ta tashi da Larabci rarar a bakinta. Da sauri ya rungume sai yana ƙara cewa, "Ko tagwaye ne ku? Wancan fa yayanku ne?" Liya ta kalli ɓangaren da AA yake tsaye rungume da hannun shi a ƙirji. Sai da ta sakar mai ƙayataccen murmushi kafin ta amsa wa Koya Umar da cewa, "Mijina ne." Ai kuwa da sauri Koya ya sake su ya je ya kama hannun AA tare da bashi side hug har da sumbata. Bayan komai ya lafa, matar Koya Umar ta kawo musu abinci, su kansu su Adiya farin ciki suke ji. Yau ga su cikin dangin mahaifiyarsu, ashe haka Umar su take da gata, ta je ta tare Najeriya cikin zuriyar Wamako suke wulaƙanta ta. Abadi ya ja AA suka fita wai zai nuna masa gari. Bayan sun samu nutsuwa, Zahira ta tambaye Ummi ina Abu. Nan take Ummi ta barke da kuka, cikin shashshekar kuka ta shiga bata labari. Bayan tafiyar ki Zahira, mun fuskanci ƙalubale iri-iri. Don ko sai da muka kai ko fita ta gagare mu saboda irin tsana da tsangwama da ake nuna mana cikin mutane da muke tare da su. Kai har da danginmu. A church kuma aka rage wa mahaifinki matsayi daga babban fasto zuwa ƙarami. Baƙin cikin hakan ya sa hawan jini ya kama shi. Ya jinya sosai kafin ya mutu. Bayan mutuwarsa babu abin da ya canza, muka ci gaba da ganin tsangwama da gori. Hatta da church sai da muka daina zuwa saboda mutane suna ganin kamar babban abin kunya da kika aikata. Yadda kowa ya san mahaifinki ya tsani addinin Musulunci kuma a koda yaushe yake adawa da shi yana sokar addinin, a waye gari yarsa ta shiga addinin. Bayan shekara ɗaya da mutuwar Uzar Omar da Abba da suka zo min da zancen su ma za su karɓi addinin Musulunci. Ban hana su ba, dan ni ma na ji addinin da muka taso a cikinsa ya gama fita min a rai. Bayan watannin da shigarsu Musulunci ni ma na karɓi addinin, don haka yanzu dukan mu addini ɗaya muke yi. Sai da na shiga Musulunci Zahira, na fahimci lalle shine addini na gaskiya. Shi yasa kullum idan na tuna da mahaifinku ya mutu cikin ɓata sai na zubar da hawaye. Ita ma Zahira tausayin mahaifinta ya kama ta, tana tuna irin ƙaunar da ya nuna mata. Kafin ta shiga bawa Ummi labarin rayuwarta a Najeriya ba ta ɓoye mata komai ba.
Da Ummi ta ji irin ciwo da Zahira take ɗauke da shi, ta yi kuka sosai tare da yi mata fatan Allah ya bata lafiya. Da dare guest room ke cikin gidan aka yi wa AA masauki, har ya shirin kwanciya bai ga Adiya ta zo ba, don haka ya ɗaga waya ya kira ta. A lokacin tana toilet tana wanka, Diya kuma tana ɗakin Ummi. Dan tun zuwanta ta zama ta hannun damar Ummi. Dama can ita rainon kaka ce. Ganin AA ne ke kira yasa Zahira ta ɗaga wayar. AA yana jin Umma ce ta ɗau wayar ya shagwaɓe murya. "Umma, ina matata?" "Tana toilet, Abdulaziz, kana buƙatar wani abu ne?" "Umma, ni fa Allah tsoro nake ji, ba zan iya bacci ni kaɗai ba. Ki taimaka ki turo min Diya ta taya ni kwana." To shikenan, ga ta nan zuwa." Umma ta faɗa tare da yin sauri ta kashe wayar tun kafin ya sake ɓaro wani zance. Ita kam ta yi ƙoshin sarki. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.